Danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu, sannan ka danna ƙararrawa. Mun gode.
Galan da aka yi wancan Kaduna, Lere ya ba da 2,000 a kama. Sun same ka?
Ba su samu ba, suna gurin yau sai.
To,
Ko bai gaya mun bai mun wani bayani ba.
To ga shi yanzu hidima ta kama ka. A abincin Sani ɗan iska ake cewa ko mai iska? Sani mai iska. Yanzu ya za ka yi da wannan 2,000?
Sai dai za su yi iska ko su je ta
Ya karɓa a hannun yan kawai an gama.
Na ba Na ba
Ne magana. Duk mutanen da suke cewa mu 'yan wasan kwaikwayo ba mu yawan musulunci aiki, to gashi mun yi practical, domin 'yan wasan mu guda ɗaya ta tafi gidan miji. A yau ne muke taron da za mu taya ta farin ciki. So saboda haka duk wani guzuru zoma na mutane a bayan raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda haka masu cewa matan karuwai ne, 'yan iska ne, kaza da kaza, to yau gashi gaskiya ta halanta, za mu raka ta zuwa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma zaman aure.
Magana gaskiya babu abin da zan iya cewa ga wannan rana illa farin ciki domin ƴar uwarmu da ɗan uwanmu sun auri junansu. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa wannan taro da muka zo mun zo yin gala 2001 a Kaduna ta nuna farin cikin wannan aure na Sani da Fati. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa mu yi sa'a.
Allah Ubangiji ya mana wannan aure na Fati kuma Ubangiji Allah ya nuna mana nama haka, kuma Allah ya ba su haƙuri ta kishiyarta.
Wannan aure mun tuka Kano muka sa albarka kuma mun zo nan Allah ya sa wannan.
Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya kara yan baya.
Annabi ya ganka zai ce barakallahu lakuma wa jama'a bainakuma fil khair. Abinda annabi yake faɗa kenan, ni ma na faɗa akan wannan.
Shawarar da ke bawa harkar mata biyu sai haƙuri, kuma dole ba a nuna bambanci a harkar
Ayya, muna ta addu'a, muna ta addu'a.
bambanta su nuna musu ɗaya ne, kuma ya haƙuri da zama da su, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ci
Kuma Allah Ubangiji ya sa albarka a ciki. Kuma abin da nake so in ƙara faɗa a nan wajen, wanda suka ba da haɗin kai suka zo domin na mun san cewa sun yi ne don Allah, ba wai sun yi don suna a wasu. Saboda haka wanda ka gani a nan wajen ya zo ne kuma ya ba da gudunmawarsa tsakanin da Allah. Saboda haka mun yi farin ciki da duk wanda ya, saboda mu wannan abin namu ne, to duk wanda ya zo mu aka zuwa, ba mu ne muka zo ba. Ka gane ko gane ba ne? Yawa kuma wato ango amini na ne, wa na ne, ƙani na ne, ƙanin babana ne, wa na ne, jika na ne. Eh, jika na ne wannan. Ubangiji ya sanya alkhairi, ya sa albarka, waɗanda kuma yau ƙwace sai su yi haƙuri.
Ya ba su zaman lafiya, ba su kuma zuriya ɗayi ba. Abin da zan gaya shi ne su haƙuri da juna, saboda dama shi aure wani abu ne wanda sai ka yi soyayya da take karewa sai za kuma zama haƙuri. Saboda haka da miji da ango da Allah ya haƙuri a daure. Saboda haka in har aka haƙuri, Ubangiji zai kawo mai yawa. Allah kuma ya ƙara masa buɗi, ya bashi daman da zai iya ci gaba da Allah kuma ya raya masa albarka.
Ke auren ba da na yi ba ne, ko ka tambaye ko abin da yi. Ba wani magana da zai wannan auren da aka yi da za ka iya faɗi a kai. An riga an yi aure, Allah ba da zama lafiya. Idan ya musu iskanci su musu iskanci.
Ba zai kasance musu iskanci ba. Su bi su kau da kafa.
Dai abin da suka bi sau da kafa kuma. Kafa ba ba da shi ba.
Ba a duniya ba gidan ta.
Auren ba duniya zuwa.
Ni dai ba abin da zan ce da Allah Ba da zaman lafiya.
Allah ya sanya alheri, kuma Ubangiji Allah ba su zaman lafiya, kuma zaman aure, kuma na san ita mai karantarwa ne dukkan su daga ita har ƴan uwar zamanta. Allah Ubangiji ya sa darasin da muke koyar da wasu ya zamanto da sun ɗauka.
Zuwa zaman lafiya, Ubangiji Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya kawo zuri'a mai kyau don albarka annabi. Allah ka sa yan baya koyi da irin wannan.